Wane ɗan wasa ne yake burge ku kamar haka, wanda zai taimaka wa ƙungiyar a farko ko kuma ɗan wasan da zai fi zaɓar kansa? Wayannan su ne manyan shawarwarin ƙwallon ƙafa mafi ban mamaki. Amma irin wannan matakin, ɗan wasa Anthony Gordon shi kaɗai ne yake sanya ƙungiyarsa a gaba a madadin kansa. Ku kalla wannan misalin kamar haka, ɗan wasa Anthony Gordon yana da damar cin ƙwallon kashi 90%, amma duk da haka ɗan wasan ƙasar Ingila ɗin ya zaɓi da ya taimaki ɗan wasa Fermin Lopez a madadin ya ci ƙwallonsa ta farko a ƙungiyar. Amma ku ɗan jira kaɗan, shin me zai faru idan ɗan wasa ya zaɓi ya yi akasin hakan? To hakan ne ya faru, ku kalla ɗan wasa Anthony yana ɗauke da ƙwallo, ga ɗan wasa ɗaya nan, biyu, uku, kowannensu daga ciki abokan wasansa. Idan ya ba da wannan passing ɗin, kowannensu yana da babban dama domin ƙarƙare ta, amma kuma a madadin haka ɗan wasa Anthony ya zaɓi ƙwallon da ya ci da kansa. Ga cikakken bayani dangane da wannan abin, wasu 'yan wasa suna ganin cikakken abokan wasansu a cikin mafi kyawu mai kyau, amma a madadin hakan ba sa taimaka abokan wasansu domin su ci ƙwallo, sai su yi ƙoƙarin nuna gwanintakarsu domin zama gwani, amma a ƙarshe suke ɓarar musu da babban dama. Shin me yake faruwa dangane da hakan? Suna ganin damar babban passing amma su ƙi yi. Eh, tabbas wasu lokacin kuna iya zama jarumai, amma kuma wasu lokacin taimako ya fi zaɓen kai. Amma kuma a madadin su ba da ƙwallo, wasu 'yan wasa suna ganin za su iya yin komai da kansu. Wataƙila ma suna son zama jarumai a wasan, amma kuma abubuwa guda biyu ne a nan, ko ka zama jarumi ko kuma ka zama wanda aka tsana, wanda aka ƙyama domin ɗaukar nauyi alhakin ƙungiyarka. Amma kuma gaskiya ne wani lokacin wannan ya kasance ƙarfin gwiwa da kuma ƙwarin gwiwa, domin cin ƙwallaye ya kasance wani babban tarihi ne da ake kafawa a harkar ƙwallon ƙafa. Amma kuma ku sani ƙarfin gwiwa yana iya rikiɗewa ya zama son kai. Jira, wannan shine ƙarshen bidiyon yau, amma kuma a bidiyo na gaba zan kawo muku labari game da makomar ɗan wasa Julian Alvarez. Sannan kuma bayan Barca da ta ci ƙwallaye biyar a wasanta na farko, shin Madrid bayan ita ma ta ci ƙwallaye huɗu a wasanta na biyu, shin me kuke tunani dangane da hakan? Tabbas za a samu babban tseren wasa a matakin gasar La Liga a kakar wasa ta bana. To a bidiyo na gaba za mu tattauna duk wannan, amma kuma kafin nan mu ɗan kalla wannan bidiyon da mu da ku. A wannan lokacin mummunan wasa ne da Barca ke yi, haka ne, amma kuma ɗan wasa Lionel Messi zai shiga filin wasan, amma ba a san ko zai wani abu mai muhimmanci ba bayan zuwansa kenan daga rauni. Ba na tsammanin zai iya yin abu mai muhimmanci a cikin wannan wasan, amma kuma ku tsaya ku kalli abin da Messi ya yi.
Messi. Va Messi. Sigue Messi. Messi. Por Dios, por Dios, por Dios, por Dios.
A ranar 27 ga watan Afrilu shekarar 2013 ne abin ya faru. Barcelona ta kai ziyara filin wasa na San Mames da ke ƙarƙashin Bilbao, kuma ta fara wasan ne ba tare da gwarzon ɗan wasan ta Lionel Messi a cikin 11 farko ba. Sannan kuma ƙungiyar Bilbao ita ke jagorantar wasan, amma kuma a daidai minti na 58 aka yanke shawarar sako da ɗan wasa Lionel Messi filin wasan. Wasan ya kasance babu wani mai sauyi da yawa, sannan kuma Lionel Messi yana fitowa daga rauni kenan. Amma kuma bayan mintuna 8 da shigansa, wannan haziƙin ya ƙirƙiri wani abu na musamman. Ɗan wasa Lionel Messi ya samu damar ƙirƙirar wani wurin da babu shi, tare kuma da wani ƙwallon da aka mamaye a kafansa da wani ɗan gajeren gudu, amma duk da haka ya zame ya wuce masu tsaron gida, kafin kuma daga bisani yanke shawarar ya zura ƙwallon a raga. Wannan ya kasance wani babban fasaha ne daga ɗan wasa Lionel Messi. A wannan ranar bayan dawowa daga rauni ya ba mu ɗaya daga cikin mafi kyawun ƙwallaye da ya taɓa zira a tarihin rayuwarsa. Shin ko za ku iya faɗa mana wani ƙwallo ne ɗan wasa Lionel Messi ya ci mafi kyawu a tarihin rayuwarsa? Idan kun kasa faɗan hakan a comment section, ku rubuta mun part 2, ni kuma zan muku bidiyo kashi na biyu.
Fuego. Hey.
Ƙwallon ƙafa yana iya raba ƙungiya, amma kuma bai isa ya raba abota ba. Ku kalla a nan, ɗan wasa Gravenberch ya yi tsalle da wasa akan ɗan wasa Mazraoui. Amma wait, shin ko kun san me dalili? Abokanan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, abokanan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Ɗan wasa Zlatan Ibrahimovic ya ci karo da tsohon kocinsa Jose Mourinho. Kallo ɗaya nan take 'yan wasannin suka gane juna da nuna alaman gaisawa. Bayan an kammala wasa tsakanin Arsenal da Manchester City, 'yan wasan City kowannensu sai da ya gaisa da ɗan wasa Zinchenko. Mai dalili? Saboda abokanan wasan su ne shekara da ya wuce. Ɗan wasa Ronaldinho da Messi, wannan kun sani ba sai kun ce komai ba. Yayin da shi ma ɗan wasa Sergio Ramos tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo, kowa ya san da hakan, sun ci gaba da kasancewa abokanai har bayan sun canza ƙungiya. Amma kuma babban abin farin ciki, ɗan wasa Lukaku da kuma ɗan wasa Kevin De Bruyne, ɗaya yana Chelsea, ɗaya kuma yana Manchester City, amma kuma kowannensu ya san yadda yake gaisawa da juna.